'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 28. Ganin ta yi shiru ya sa Yarima ya ƙura mata ido tare da faɗin, "Lafiya kuwa, my princess? Ko dai you are not happy ne don za a turo?" Da sauri ta ce, "A'a, I'm so happy," tare da sakin murmushi. Ganin ta saki jiki ya sa Yarima jin daɗi. Sun daɗe suna hira sannan Yarima ya ce mata zai tafi tare da bata wata leda wanda bata san ko meye a ciki ba. Amsa ta yi tare da faɗin, "Na gode." Hancin ta ya ja tare da faɗin, "Sai mun yi magana." Ta ce, "Okay," tare da fita ta yi cikin gida. Tana shiga Habib ya amsa ledan tare da faɗin, "Allah ya sa abin ciye-ciye ne, don wallahi yunwa nake ji, tun safe babu abin da na ci." Su turare ne Arabian perfumes masu shegen ƙamshi da kuɗi a ciki. Habib ɗaukan kuɗin ya yi 1,000 ɗaya bandir biyu, 200,000 kenan. Ya ce, "Kai Yarima akwai kyautar girma." Uwar bariki ta ƙarya ta ce, "Ai gidan sarauta ya fito, dole ya dinga kyautar girma, domin da su ji kunya gara dukiyarsu ta ƙare." Bariki kallon uwarta ta bariki ta ce, "Wai me kuke dafawa ne a gidan nan? Na ga har yanzu ban ga kuna wani girki ba." Ummanta ta ce, "Muna dafawa, wani zubin kuma kowa ya siya." Bariki ta ce, "To tunda yanzu na zo in yi sati ɗaya nan, sai a fara girki kullum." Kallon Habib ta yi tare da faɗin, "Mu je cefane mu dawo." A ɓangaren Haulat kuwa, tsakanin Haulat da Farhan soyayya ta shiga sosai. Tun Haulat na nuna ba ta so har ta yarda domin tana son shi, kuma uwa uba Farhan ya iya nuna ma mace kulawa tare da kalamai masu daɗi da kwantar da zuciya. Sai dai abu ɗaya Haulat da yake damunta shine ta san da ƙyar Hajiya Habiba ta yarda ɗanta ya aure ta. Sai dai Haulat ɗin tana ganin in ba ta yarda ba kamar ta nuna mata rashin adalci. To amma kuma in ta yarda ta auri ɗan nata, ya za su dinga yi ma juna kallo? Farhan ne zaune a falo shi da mahaifin shi domin yana ƙasar. Farhan ya kalli dad ɗin shi ya ce, "Dad, I find someone that I want marry." Kallon shi mahaifin nashi ya tare da faɗin, "Farhan, aure bayan baka kammala karatu ba?" Ya ce, "Daddy, ina final year ne fa. Ina son a fara magana ne before in gama." Dad ɗin nashi ya kalle shi cikin son gudan nashi ya ce, "Why are you so rushed to marry?" Ya ce, "Dad, haka kawai." Dad ɗin ya ce, "Okay, amma wace yarinyar ce kuma waye mahaifinta?" Farhan ya ce, "Sunanta Haulat, kuma mom ta santa domin wasu lokutan tana kwana a gidan nan." Muryar Hajiya Habiba suka ji tana faɗin, "Ƙaryarka wallahi, ko da za ka mutu ba za ka aure ta ba, gwara ma ka bar wannan maganar." Mijin Hajiya Habiba ya ƙura mata ido tare da faɗin, "Akan wani dalili har kike kiran ko da zai mutu ba zai aure ta ba? Kin kuwa san abin da kike faɗa kuwa? Ɗan nawa kike wa fatan mutuwa? To bari ki ji in faɗa miki, wallahi in dai ina da rai kuma yana son ta dole in tsaya mai." Ta ce, "Ni kuma ban amince ba domin bai dace da ita ba." Mijin nata ya ce, "Habiba, akan wani dalili? Me rashin dacewar?" Kallon Farhan ya tare da faɗin, "Naji kamar ka ce yarinyar tana kwana a nan wani zubin." Farhan ya ce, "Eh Dad." Kallon Hajiya Habiba ya tare da faɗin, "Na tabbata in dai yarinyar tana da wani aibu, ba za ki kawo ta gidan nan tana kwana ba har ki kasa faɗa min, domin na ga idan kika yi baƙi kina faɗa min, amma ba ki faɗa min wannan ba. Ina son ki sani kamar Farhan ya aure ta ya gama, in dai Allah ya sa matar shi ce babu yanda za ki yi." Hajiya Habiba ta ce, "Ni kuma in dai har ina numfashi kuma ni na haife shi, ban yarda ya aure ta ba, kuma ba zan taɓa yarda ya aure ta ba." Dad ɗin Farhan ya ce, "Habiba, ina son ki faɗa min dalilin da ya sa ba kya son ya aure ta." Ta ce, "Haka nan kawai ban son ya auri yarinyar." Dad ɗin ya ce, "You are not serious." Tare da kallon Farhan ya ce, "In ka kammala karatunka, I promise zan tsaya maka har ka aure ta." Yana faɗin haka ya haura sama fu tare da faɗin, "Rabo dai yana kisa." Kallon Farhan Hajiya Habiba ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "Wato ni ban isa da kai ba ko? Ka kyauta, amma ba laifinka ba ne." Ita ma fu ta yi sama. Farhan ɗaga kafaɗa ya tare da faɗin, "Whatever, ni dai ina son ta kuma tun da Dad ya tsaya min ban da damuwa." Fita ya bar gidan. Yarima Aliyu ya fara aiki a asibitin shi, sannan an fara gina mai filin da mai martaba ya bashi. Da yake filin ƙato ne, kowace za a mata gefenta ginin gidan sama. Da yake akwai kuɗi, an ɗiba ma'aikata da yawa suna aikin, domin Yarima ya ce nan da wata 2 ko 3 yake son a gama duka ginin. Yarima ya dawo gida yau, ko wajen Zainab bai samu ya biya ba, kamar yadda ya saba yi kullum, domin ya gaji. Yana shiga cikin falo Gimbiya Zinatu ta iso, tana kuka tare da faɗin, "Yarima, jita-jitan da na ji gaskiya ne?" Kallonta ya sannan ya kau da kai gefe tare da faɗin.
Faɗa min abin da kika ji saboda a gajiye nake, ina buƙatar in huta. Cikin kuka mai sauti ta ce, Yarima, na ji an ce ginin mata biyu kake yi, za ka ƙara aure. Yarima Aliyu murmushi ya tare da faɗin, gaskiya aka faɗa miki. Wani irin ihu ta saki mai ƙara tare da faɗin, wallahi ba zan yarda ba. Ai wannan cin fuska ne, duka yaushe ka auro ni? Saboda rashin adalci ka fara maganar ƙarin aure, ko wata ɗaya ban yi ba amma kake faɗa min za ka ƙara aure, wallahi baka isa ba. Yarima Aliyu kallonta yake cikin ɓacin rai domin ya tabbata ihun da take yi kuyanginta suna ji, don haka ya wuce ba tare da ya kula ta ba. Ganin haka ta bi bayan shi tana faɗin, ai dole ka wuce, wallahi Yarima ba zan yarda da rashin adalci ba. Har ɗakin shi ta bi shi tana surutai. Yarima kam ko kallo bata ishe shi ba. Toilet ya faɗa ya bar ta nan tana surutai kamar zararra. Bayan ya yi wanka ya fito daga shi sai tawul yana goge kanshi. Tashi ta ta rufe shi tare da rungume shi tana kuka. Don Allah ka tausaya min, bana son kishiya. Yarima, ina kishinka. Me na rasa da kake son ƙara aure? Ko wata ɗaya ban yi a gidan nan ba, amma har kana maganan aure. Ƙasa ta yi tana kuka mai ban tausayi. Jikin Yarima ya yi sanyi tare da tausayinta. Gimbiya Zinatu da ke ƙasa tana kuka. Ganin kamar jikin shi ya yi sanyi ya sa ta ɗan ji daɗi. Dama ta san zai yi hakan. Ɗago ta yi tare da faɗin, Zinatu, ki yi haƙuri. Ki ɗauka komai ƙaddara ne, komai ya faru da bawa. Ki ɗauka wannan auren da zan ƙara a matsayin ƙaddara. Ture shi ta yi tare da yin baya ta ce, babu wani ƙaddara. Kar ka ƙara cewa ƙaddara, kawai abin da ba ƙaddara ba ne mutum shi ke sawa kanshi. Duk namiji in ya tashi aure sai ya dinga amfani da wannan kalmar ta ƙaddara. Ni ban yarda da wannan ƙaddarar ba. Yarima Aliyu ya ce, ba ki da ilimi, ba ki san addini ba. So ban da time ɗin in tsaya ina ɓata bakina wajen yi miki bayani. Kaya ya fara ƙoƙarin sawa nan ya ji ta zunduma ihu tana faɗin, wallahi baka isa ba, ni na fi ƙarfin wulaƙanci. Sai dai ka zaɓa cikin biyu, ko ni ko wacce za ka aura. Ni wallahi ba ma laifinka ba ne, na iyayenka ne da suka ɗaure maka gindi kake son yin wannan rashin adalci. Su ne munafukai marasa tsoron al. Tas ya sauke mata mari da sai da ya sa ta dawo cikin hayyacinta. Riƙe wajen ta yi domin marin ya shige ta sosai. Yarima Aliyu ya ce, kina ƙetare iyakarki, je kina sake ki saki ɗaya. Ba zan zauna da macen da za ta dinga zagin iyayena ba ko da wasa. Gimbiya Zinatu ta ce, saki? Yarima, ka san me kake faɗa kuwa? Ka manta cewa babu saki tsakaninmu? Ko da kuwa mai na aikata sai ka kama ni da laifin zi. Yarima ya ce, keep quiet. Wannan ne dalilin da ya baki damar yi min komai saboda ba zan sake ki ba, ciki har da raina iyayena? You are wrong. Al'ada ba addini ba ce. You better leave this place tun kafin in miki abin da za a yi mamaki. Tashin hankali. Yarima Aliyu ya karya dokan masarauta. Ko ya za ta kaya? To mu je zuwa. Idon shi na kanta, ganin da gaske yake zai iya mata komai, ya sa ta yi gaba tare da tsayawa wajen ƙofa ta ce, auren da ko wata ɗaya bai yi ba, amma a ce har ka sake ni, lallai ka yi babban kuskure a rayuwarka da ka furta min wannan kalma, sannan ina so ka jira ka ga mai zai biyo baya, tunda har ka karya wannan dokar ta masarauta. Tana gama faɗin haka fu ta fita. Yarima Aliyu ya ce, mad girl, tare da saka jallabiya ya kwanta don ya huta domin ya yi matuƙar gajiya. Gashi wannan matar tashi ta ƙara jagula mishi lissafi. Yana kwanciya ya ji phone ɗin shi na ruri. Kallon wayar ya tare da kai hannun shi kan wayar. Sunan mai martaba ya gani. Ɗauka ya yi, ban san me mahaifin nashi ya ce mishi ba. Sai dai kawai na ji ya ce, gani nan zuwa. Tashi ya canza kaya sannan ya nufi gefen mahaifin nashi, inda ya ga mom ɗin shi da mai martaba a cikin bedroom ɗin shi. Yana ƙoƙarin gaida mahaifin nashi, kafin ya ƙarasa sai saukan mari ya ji tas har guda biyu, abinda ba a taɓa mishi ba tun da ya taso. Gashi yau mahaifin nashi ya yi mishi. Cikin fushi da ɗan ɓacin rai mai martaba ya ce, ka zubar min da kima, saki cikin wannan masarautar bayan ka san sai an kama mutum da aikata laifi biyu ake saki? Yarima Aliyu ya ce, Abba, ina mai neman gafararka. Abba, zagin iyaye, mai martaba ya daka mai tsawa, wanda ba Yarima ba hatta mom ɗin shi sai da ta tsorata da irin tsawar da mai martaba ya yi mishi. Ya ce, na baka umarnin ka mai da matarka, sannan daga yau in dai har ka ƙara karya wannan dokar, ban yafe maka ba duniya da lahira. A haka kake ƙoƙarin ƙara aure? Mata ɗaya ma ka kasa da ita, ko wata ɗaya baka yi da ita ba, amma har kalmar saki ya shiga. You really disappointed me. Ina son daga yau ka je ka zauna kai da matarka, kar ka ƙara taso da maganar aurenka.
Don ban ga alaman za ka yi adalci ba ko kaɗan. Sannan wannan al'adan da ka karya sai na hukunta ka. Ka je kai da kanka ka sa a rufe ka sai ka yi sati 2 kafin ka fito, mutumin banza. Tunda mai martaba ya fara magana kan Yarima na ƙasa, har mai martaba ya kammala, sannan Yarima Aliyu ya fara magana da faɗin, "Allah ya huci zuciyar mai." Daka mishi tsawa mai martaba ya yi tare da faɗin, "Tashi ka ban waje. Ban son jin komai daga gare ka." Yarima Aliyu jiki a sanye ya tashi ya fita. Direct cikin kurkukun masarauta ya je tare da bada umarnin a rufe shi. Fadawa babu damar tambaya face aiwatar da abin da Yarima ya ba su umarni. Bayan fitan Yarima Aliyu, mahaifiyar Yarima ta ce, "Mai martaba, hukuncin da aka yanke mai Yarima ya yi tsauri da yawa." Mai martaba dakatar da ita ya tare da faɗin, "Ban so ki kuma saka baki a cikin wannan maganar, ki je ki faɗa ma Zinatu ta koma ɗakinta." Mom ɗin Yarima amsawa ta yi da to, tare da fita don ta san mijin nata ya yi fushi sosai, kuma ta san kafin ya sauko sai an ji jiki. Mutum ne mai haƙuri amma bai iya fushi ba. Ta tabbata tun da har ya iya rufe ido ya hukunta Yarima, ta san da ƙyar ya saurare ta yanzu. Ko da ta koma gefenta ta ga Zinatu na ta kuka, rarrashinta ta yi akan ta yi haƙuri tare da faɗin ta koma ɗakinta, komai ya wuce. Kiran Hafsat ta ce ta raka Gimbiya gefenta. Hafsat ta amsa da to tare da ce ma Gimbiya Zinatu mu je. Direct gefen Gimbiya suka shiga, suna shiga Gimbiya ta wuce sama ta bar Hafsat nan. Hafsat ta ce, "Kina da aiki." Hafsat komawa wajen mum ɗinsu ta tana tambayar me ya faru. Labarin abin da ya faru mum ta ba Hafsat. Hafsat cikin tashin hankali ta ce, "Abba da kanshi ya sa Yarima a kurkuku, bari in je in gan shi mum." Tana maganan tare da fita. Direct kurkukun ta nufa inda ta ga Yarima a ciki a rufe. Kuka ta saki tare da bada umarnin a buɗe ta shiga. Ɗaya daga cikin fadawan ya ce, "Afuwa Gimbiya, mai martaba ya bada umarnin kar a buɗe ƙofar nan har sai nan da sati 2." Yarima Aliyu murmushi ya cikin takaici, tare da ganin ba a mishi adalci ba don ya karya dokar da ba addini ba ce. Sannan abin da ya fi ɗaga mishi hankali, yanda mahaifin nashi ya yi amfani da mummunan kalma wajen cewa in ya ƙara karya al'ada bai yafe mishi ba. Hakan bai isa ba sai da ya faɗa mai ya daƙile maganan auren shi da Zainab. Ido Yarima ya lumshe, lallai mahaifin nashi yana son rasa shi, domin a yanda yake ji ba zai iya rayuwa ba tare da Zainab ba, ba zai ma iya ganin wani ya aure ta in ba shi ba. In ko haka ta faru baya ganin zai iya jura ko kaɗan. Muryar Hafsat ce ta katse mai tunanin da yake, tana faɗin, "Bros, haka zaka kwana a nan?" Tana tsaye a wajen tana kallon shi, tana maganan ne cike da tausayawa cikin kuka. Ya ce, "Lil, kin san ban son kuka ko?" Ta ce, "Bros, ta yaya ba zan yi kuka ba? Me yasa Abba zai rufe ka don ka saki matarka? Ai ya kamata a ji mai ta maka. I don't know why Abba yake ɗaukan al'ada kamar addini. Yake daraja wannan al'ada, ya kamata duk a bar shi." Daidai lokacin Yarima ya ƙaraso inda take tsaye yayin da take waje. Hannun shi ya sa a bakinta tare da toshe mata ya ce, "Enough, lil sis. Kar ki ƙara faɗin haka, kin ji? Abba yana da ilimin addini sosai. Baki ga duk cikin al'adan da ya fi ba muhimmanci ba shine na saki? Kar ki manta idan aka yi saki sai al'arshin Ubangiji ta girgiza. Abin da Abba ya yi shine daidai. Bai kamata in yi saki ba tun da har raina ya ɓaci. But na gode Allah saki ɗaya ne kuma na maida ta. But I will teach her a big lesson for insulting my parents. Zan iya tolerating komai amma banda zagin iyaye ko cin mutuncinsu. Yanzu ina son ki je ki zauna da ita kafin in fito. Hafsat kallon Yarima ta ce, "Bros, gaskiya ban tunanin zan iya zama da ita. Matarka, she used to show her attitude to anyone, ni kuma I won't tolerate it. In na je haushinta zan riƙa ji, saboda a dalilin ta ne kake a nan."
Yarima Aliyu ya ce, "Lil, wani attitude?" Ta ce, "Ɗazu fa mom ta ce in raka ta ɗakinta. Muna shiga ta wuce ta bar ni ko magana babu. Ai wannan ba hali ba ne mai kyau ko?" Yarima duk da ran shi a jagule yake sai da ya murmushi. Kaf cikin sisters ɗin shi ya fi son Hafsat, tana sa shi nishaɗi. Ya ce, "Lil, ki daina sa haka a ranki. Kina jin haushinta ne kawai don ta sa an rufe miki bros ɗinki." Hafsat ta ce, don ta san ya gano ta. Ta ce, "Bros, sauro zai dame ka. Bari in sa a kawo maka magani." Yarima ya ce, "No, leave it. Ko kin kawo za su shigo tun da ƙofar a buɗe take." Hafsat shiru tai tana kallon ɗakin da babu haske sai na fitila, domin ba a kai hasken wuta ba, don dai kawai a horar da mai laifi da duhu. Gashi babu katifa balle fulo. Hafsat ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ina zuwa." Yarima yana nan zaune shi ɗaya. Hafsat bata daɗe da tafiya ba sai ga wani daga cikin fadawa ya zo. Yana faɗin, "Allah ya taimaki Yarima. Mai martaba ya ba da umarnin a amshi wayoyin hannunka Domin cikin nan ba a shiga da waya. Yarima Aliyu shiru ya tare da ɗaukan wayan. Ya yi dialing ɗin nomban Zainab Bariki har ta tsinke bata ɗauka ba. Ƙara kira ya yi shiru. Ɗan tsaki ya ja kaɗan kafin ya kashe wayan ya miƙa musu. Hafsat direct gefen mai martaba ta nufa inda ta yi sallama. Amsawa ya cikin sakin fuska tare da faɗin, "Hafsat, baki yi bacci ba?" Ta ce, "Eh Abba." Ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Abba, na zo neman alfarma ne." Ya ce, "Hafsat, alfarman me?" Ta ce, "Abba, don Allah, na san baka taɓa ce mana a'a ba akan duk abin da muke so. Abba, ka yi haƙuri ka sa Yarima ya fito don Allah Abba." Ta ƙarasa maganan cikin kuka. Mai martaba ya ce, "Hafsat, tashi ki je ki kwanta. Sannan daga yau kar ki ƙara zuwa inda Yarima yake. Daga yanzu na hana kowa ya je inda yake." Ta ce, "Abba." Ya ce, "Tashi ki tafi." Tashi ta yi jiki a sanyaye, domin dama ta san da ƙyar ya yarda, don ta san mahaifin nasu bai iya fushi ba. Ta san mutum ɗaya ce za ta ma magana, in dai ta ma mai martaba magana zai yarda ya fito da Yarima, ita ce Gimbiya Zinatu. To amma ba ta son zuwa wajenta don ba ta son raini. Don haka ta nufi gefen mom ɗinsa a falo, ta ga mom ɗin na zaune tana karanta Alƙur'ani. Mom ɗin ajiye Alƙur'anin ta ta kalli Hafsat tare da faɗin, "Baki je kika kwanta ba?" Ta ce, "Mom, ta ya zan iya bacci Yarima na kulle? Mom, wajen fa ko katifa babu, babu abin rufa, ga sauro. Dan Allah mom, ki je ki yi ma Abba magana." Mom ta ce, "Hafsat, tunda mai martaba ya ce a rufe shi, ko na yi magana ba zai sa a buɗe shi ba. So kin ga gwara ki je ki kwanta zai fi miki." Hafsat cikin kuka ta ce, "Haba mom, wajen fa akwai sauro, wallahi ciwo zai kama shi. Dan Allah mom ki." Mom ta dakatar da ita da faɗin, "Go and sleep please." Hafsat fita ta yi direct ta nufi gefen Gimbiya Zinatu. Ko da ta shiga haurawa ta har bedroom ɗinta ta je tana mata knocking. Ta daɗe tana knocking sai ga Gimbiya Zinatu ta fito. Tana faɗin, "Lafiya cikin wannan daren, me ya faru?" Hafsat ta ce, "Kin san mai martaba ya sa a rufe Yarima kuwa?" Gimbiya Zinatu ta ce, "Ban sani ba, amma na san zai iya zama gaskiya tunda ya karya al'ada." Hafsat ta ce, "Ki ba mai martaba haƙuri ya sa a buɗe shi." Gimbiya Zinatu ta ce, "Haƙuri akan a saki Yarima?" Dariya ta yi tare da faɗin, "Aiko ba zai fito ba. Gwara ya ji a jikin shi ko da na kwana 2 ne kafin a fito da shi. Kar ki manta yau ko wata ɗaya ban yi ba, amma yayanki ya yi min saki ɗaya. Ke kina ganin ya yi min adalci kenan?"